Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu da suke iske mu a yanzu haka dai, mai sauraro, daga jamhuriyar Nijar ɗin, Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani ya gudanar da wata waya tare da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin, wanda aka yi wata 'yar gajeriyar tattaunawa kan abin da ya shafi ƙasa, inda aka gudanar da wannan wayar tarho ɗin a gaban shugaban gwamnatin Ali Lamine Zeine da kuma wasu daga cikin makarraban gwamnatin CNSP, wanda wannan lamari dai bai gama fitowa fili ba akan wannan waya da ta gabata. Sai dai al'umma dai na hangen batutuwan ba za su wuce akan abin da ya shafi rundunar Amurka da kuma tsokace-tsokace da suke biyo baya bayan korar rundunar Amurkan daga jamhuriyar Nijar ɗin. A ɓangare guda kuma ƙasar Amurkan ta ba da haƙuri, ta roƙi jamhuriyar Nijar akan ta yi haƙuri, za su tarkata ina su ina su su fice, amma suna mai neman wata alfarma da a ba su dama, suna neman ƙasar da za su jibge kayayyakinsu tare da rundunarsu a cikin ƙasar Afirkan, wanda rahotanni da ke bayyana cewar alamu na nuni ƙasar Benin ce za ta bawa rundunar Amurkan matsuguni a ƙasar tasu, wanda dai lamarin za mu jira mu tara mu gani zai je ya zo, wanda dai akwai wata maƙarƙashiya a ƙasa. To daga ɓangare guda kuma ɗan gwagwarmayar nan daga jamhuriyar Nijar Ismail Hamza ya tofa albarkacin bakinsa dangane da wannan hali da ake ciki kan rundunar ƙasar Amurkan da ma zama da suka yi a ƙasar Amurkan a jiya da ma tattaunawa da suka yi da neman alfarma a gurin Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani.
To jama'a, assalamu alaikum. To jama'a, mutanen ku ƙasa Amerika, jiya kowa ya gani inda suka yi gangami da babban murya, inda suka kirawo taro a ƙasarsu a wani gida wanda ake kira da suna Maison Blanche, inda suka kirawo lattijawan ƙasarsu masu tataccen hankali wanda suke baiwa gwamnatinsu shawara, inda suka ce sun zo sun zamna ne suna baiwa gwamnatin ƙasar Nijar haƙuri da 'yan Nijar rankatakaf, suna ba su haƙuri saboda rashin kunya da rashin ɗa'a wadda gwamnatin su wato ta je ta yi ƙasar Nijar. Suna baiwa ƙasar Nijar haƙuri da suna Amerika. Inda suka ce ƙasar Nijar su kwantar da hankalinsu, Amerikawa za su tattare ya nasu ya nasu rankatakaf su bar ƙasar Nijar. Inda suka ce suna neman alfarma, yanzu suna yin research, a bar su su gani inda za su ɗauka bataliyarsu da kayayyakinsu, inda za su kai su a wani wuri su aje a ƙasar Afirka, amma suna neman wannan alfarmai. Inda suka ƙara da cewa sun zo ƙasar Nijar ne ba tashi hankali ya kawo su ba. Abin da ya kawo su ƙasar Nijar shine intérêt ɗinsu, ba intérêt ɗin Nijar ba. Kwanaki ƙasar Faransa da suka ji wuta sun fito sun ce intérêt ɗinsu ya kawo su a Nijar, ba taimakon 'yan Nijar ba. Yanzu ƙasar Amerika sun ji wuta, su ma sun ce ƙasar Nijar su san da cewa ba wai sun zo taimakon 'yan Nijar ba ne ko wani abu, a'a, sun zo ne domin intérêt ɗinsu. Wato shugabannin da suka wuce wanda suka yi mulki da suka zo suka mana ƙarya, suka ce Turawa sun zo su taimake mu, wanda har suka yi ikirari suka ce duk wanda bai son Turawan nan su zo su kawo mun yaƙi, suka ce to wa'annan mutane 'yan ta'adda ne. Haka suka ce mun mu 'yan ta'adda ne saboda mun ce Turawa ba mu son su zo. Su sun ce taimaka Turawa za su taimakon mu. Su yanzu Turawa sun hito sun ƙaryata, sun ce su intérêt ɗin sai kawo su, ba taimakon mu ba. Yanzu wa'annan mutanen, ka rasa kowace irin al'umma ce ku, ka rasa kowane irin mutane ne ku. A haka nan wa'annan makahin suka zo suka ja mu, suka sa aka dinga halaka mu dare da rana. To muna fatan Ubangiji, tunda kuwa America, Ubangiji Allah ya haɗa ku, ya tsiyata ku, ya muku da faduka. Maƙaryatan banza, maƙaryatan wuyi. Ai da mu mun sani, wato da farin kare wato da baki, dukkan su in ka haɗa su ba ɗaya wanda zai layya. Wa'annan mutanen su duka rankataka babu wanda ya zo taimakon su, babu wanda ya zo taimakon mu. Duka sun zo ne wato domin su ciyata musu, halaka musu, kwashe mana kuɗi, suka haɗa kai tare da wa'annan azzaluman. Har shi wannan mutumin wanda muka majuyi mulki, wa kuna cewa mu sake shi? Wala ƙarya kuke, ba za a sakin shi a yau ba, ba za a sakin shi a gobe ba. Allah Ubangiji ka ƙara wargaza al'amarin ku.
To wannan kenan. Mai sauraro dai kun saurari ɗan takaitaccen rahotannin da muke ɗauke da su a cikin wannan tasha ta mai albarka, wanda muka kawo muku kaɗan daga cikin abin da yake wakana a rana irin ta yau, wadda Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani ya gudanar da wata waya ta tarfo da Vladimir Putin domin tattaunawa akan mafaka da kuma abin da zai je ya zo tsakanin alaƙar su ta diflomasiya tsakanin Rashan da kuma ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin, wanda ake kyauta zato dai alaƙa ta ƙara ƙulluwa tun bayan da Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani ya Ya ƙi amincewa da ƙudurin Amurka na cewar ta yi watsi da ƙasar Rashan. Hakan dai ta biyo baya ne bayan da Janar Abdurrahmani Tchiani ya fatattaki rundunar sojojin ƙasar Amurkan. A ɓangare guda kuma a ƙasar Amurkan, tun a jiya dai mun kawo muku rahotannin abin da suke wakana, wanda suka haɗa gayya da guri guda wanda suke neman afuwa da yafiya ta jamhuriyar Nijar da kuma alfarma kan cewar a ɗaga musu ƙafa, za su tarkace ina su ina su domin barin ƙasar nan ba da jimawa ba, inda ake kyauta zaton cewar za su faɗa ƙasar Benin ne, domin ƙasar Benin dai su za su ba su mafaka. Patrice Talon ya haɗa baki da ƙasar Amurkan. To ba cinya ba dai kafar baya, za mu tara mu jira mu raka domin ganin abin da zai je ya zo. Alaƙar Patrice Talon ɗin da ƙasar Amurkan shin mai ɗorewa ce ko kuma ba mai ɗorewa ba ce? Haka zalika mai sauraro, mun kawo muku dai abin da yake wakana a ƙasar Amurkan ta bakin El Hajj Bubakar, ɗaya daga cikin ɗan gwagwarmaya, shi ma dai a jiya ya tofa albarkacin bakinsa akan abin da ya shafi Amurkan da kuma jamhuriyar Nijar ɗin. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka da ya kawo ƙarshen wannan matsaloli ya kuma yi mana gamdakatar. Mai sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinka, tsokacin ka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika mai sauraro, muna sake roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam a.